Ɗaya abin ne ka sa shi abu.
A wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba. Insha Allah za mu ɗaura aya ta 267 a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حليم. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم.
Kai haka. Akwai rashin wannan logo ba da matsala.
Na Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan ayoyi, aya ta 267 da ta 268, yana kira ga muminai ta bayan kiransu da ya yi kuma sai ya ba su umarni. Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani waɗanda kuka yi imani da Allah da manzanninsa da littattafansa da ranar lahira, an fi ga umarnin nan, ku ciyar min tayyibati ma kasabtum, daga daɗaɗa na halal, ma kasabtum, abin da kuka nema ta hanyar kasuwanci ko kuka nema ta hanyar wata sana'a, nema na halal, ku ciyar daga wannan abin da Allah ta'ala ya azabta ku da shi ta hanyar nema na halal. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, sannan ku ciyar daga abin da muka fitar da shi gare ku na daga ƙasa. Wala tayammamul khabitha minhu, kada ku nufi ciyar da lalatacce daga cikin abin da kuke ciyarwa. Tunfiquna walastum bi'akhidina, tunfiquna walastum bi'akhidhihi, a halin da kuke ciyar da shi ku kanku da za a baku ba za ku karɓe shi ba, illa an tughmidu fi, sai dai idan kun rinsa ido cikin karɓarsa ko kuma kun yi rangwame. Wa alamu, ku sani, annallaha ghaniyun hamid, Allah subhanahu wata'ala mawadaci ne dangane da ciyarwa, hamid kuma abin yabo. To a cikin wannan ayar Allah ta'ala ya kira muminai kamar yadda ya gabata. Abdullahi bin Umar ko kuma Abdullahi bin Mas'ud yana cewa duk inda Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, to ku saurara, amma dai umarni zai ba ku to sai ku, ko kuma hana ku wani abu zai sai ku hannu. In kuka ji an yi wannan kiran, ku saurara ku ji me zai biyo baya. To a nan gurin ga irin wannan kiran: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Da muka saurara sai muka ga umarni ne. Allah ta'ala ya ce an fi ku ciyar. Kaga umarni ne, al'amru bil infaq. Allah ta'ala yana umartar bayansa muminai bin nafaqa, da su ciyar. Wannan ciyarwar da za su ciyar ne daga abin da yake nema na halal, shine min tayyibati ma kasabtum, daga halal na abin da kuka nema da hannunku. Wannan shine daɗaɗan abubuwa wanda Allah ta'ala ya yassara kuka same su daga makasib, irin sana'a da kuma neman na kai da kuke yi, to ku ciyar daga wannan. Wannan yana daidai da ma'ana ta inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah ta'ala mai tsarki ne, sannan kuma baya karɓa sai mai tsarki. Saboda haka ciyarwa wacce Allah ta'ala ya yi umarni da ita, Dukiyar nan ta halalci. Idan dukiya ta haram ne, Allah baya karɓa. Shi yasa ya ce anfiqu, amma daga me za ku ciyar? Min tayyibati, daga halal na ma kasabtum, abin da kuka nema. Sannan nassin sunna ya tabbata cewa yana daga mafi daɗin abin da za ku ci shine ku ci daga abin da kuka nema na halal. Sannan kuma ya ce wa auladukum min kasabikum, ƴaƴayenku da kuka samu su ma neman ku. Da wannan ne malamai suke halatta uba ya ci dukiyar ɗa, babu wata matsala, tunda su ma ƴaƴan suna cikin tayyibati ma kasabtum, su kansu ƴaƴan. Shine wa auladukum min kasabikum, ƴaƴan kuma daga neman ku ne. Kamar yadda wani nassi kuma ya ƙara gwada kai ɗa, anta wa maluka li abika, da kai ɗa da dukiyarka da kai ɗa ka mallaka duk na babanka ne, saboda kai ma mallakar babanka ne, dukiyarka ma mallakar babanka ce. Saboda haka ɗa neman babansa. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa kulu washrabu, sannan ku ci ku sha. Sannan a yadda yake ce al'ana bashi ruhunna, sai ce wa butagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta gare ku na 'ya'ya, ku nema. Saboda haka 'ya'ya neman iyaye ne. Saboda haka Allah ta'ala sai ya ce ku ciyar daga daɗaɗa na halal na abin da kuka nema. Sannan wa mimma akhrajna lakum, wannan ma'atuf ne akan anfiqu. Kamar yadda kuka ciyar daga halal wacce kuka nema, to haka nan ma ku ciyar daga abin da muka tsirar muku daga ƙasa. To kamar yadda Allah ta'ala ya yi baiwa akan ku mu'minai ta hanyar sauƙaƙa muku samun arziki, shine ya yi baiwa gare ku. Idan kaga ka je ka nema ka samu, ai baka fita neman ba sai da ka samu lafiya. Allah ne ya mai baiwa da lafiya. Sannan neman kuma da ka samu, Allah ne ya sauƙaƙe maka wannan samun, ya kawo maka rabo ka samu. Saboda haka yadda ya sauƙaƙe muku, ya yi muku baiwa har kuka fita kuka nema kuka samu, to kuma ku ciyar daga wannan abin da kuka samu din, tunda Allah ne ya sare muku, sai ku ciyar don godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma ku ciyar don ku bayar da wani sashin haƙƙoƙa ga 'yan uwanku. Idan ku kuka riƙe ba ku bayar ba, sai ya zama ya kasance dukiyar tana kewayawa ne a tsakanin masu shi kawai. Ba kwa bayar da haƙƙi na almasaki, ba kwa bayar da haƙƙi na alyatama, ba kwa bayar da haƙƙi na Ibnu sabil, ɗan tafarki, ba kwa bayar da haƙƙi na zawul qurba, ɗan uwa na jini. Shi yasa idan Allah ya huwace maka lafiya, ya huwace maka basira, ya huwace maka hikima, ya huwace maka hankali, ya huwace maka dabara ta ka fita ka nema, ka kuma fita ka nema ka samu, to yadda ya maka baiwa, to ya umarce ka ka ciyar don ka yi godiya ga wannan abin da ya huwace maka ka samu. Sannan bayan wannan sai Allah ta'ala ya ce wala tayammamul khabitha minhu. Wannan abin da za ku ciyar din na daga dukiyoyi, ai wala tayammamu wala taqsu. Saboda haka ma'anar wannan wala tayammamu wala taqsu, a cikin wannan ciyarwar wacce za ku yi ta daga dukiya ta halal, wacce ku ciyar da wacce kuke so. Wala tayammamul khabitha minhu, ai minhu, daga wannan abin da Allah ya azurta ku da shi. Idan kuka tashi ciyarwar, kar ku duba al-khabith. Kalimatul khabith ana amfani da ita ne a lugha abin da yake arradi, mara kyau, abin da yake dan dagwa-dagwa, abin da yake wato lalatacce, lalatacce, abin da yake misali a ce fasa gurbi, abin da yake jirkitacce, ya jirkita, ya lalace. To kar ku nufi gurin bayarwar, kar ku nufi irin wannan, wanda irin wannan wanda kuke bayarwar shi wannan alkhabith din wanda yake mummunan mara kyan, tunfiquna, kuna ciyar da shi, Walastum bi akhidhihi, ku kuma ba masu karɓarsa ba ne da za a ba ku. Da za a ba ku shi kuma ba za ku karɓa ba. Irin wannan wanda in an ba ku ba za ku karɓa ba, illa an tugu mai rufi, sai dai in kun rinsa ido. Dukkan abin da aka ce za a rinsa ido, igmadul ayn kinaya ce na munin abu. Abin da za a ce in fa ba rinsa ido kai ba, ka kau da kai, ba za ka iya karɓa ba. To kar ku ciyar da irin wannan wanda kuma sai kun rinsa ido za ku karɓe shi. Wannan kuma yana daidai da ma'anar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu nagarta ba har sai kun ciyar da dukiya wacce kuka fi so. Kada ku ringa ciyar da lalatacciya. Yana da ma'anar wa yut'imuna at'ama ala hubbi, a sanda ake so. Yana da ma'anar la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗayan ku abin da yake so ma kansa, ya so wa ɗan uwansa. Kaga idan ya zamana wanda za ka ciyar ba irin wanda kake so wa kanka ba ne, to ba irinsa ake so ka ciyar ba. Ana so ka dinga ciyar da wanda yake kai ma kana son wani. To daga cikin malaman tafsir suka ce sababin saukar wannan, wasu mutane ne daga Ansar, sai su zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin ustuwana, irin wannan ustuwana, wannan dirkar, wannan ustuwana, a tsakanin nan sai su zo da irin tankar dabino. Wannan tankar dabino sai su ɗan rarataye ta, su ɗan rarataye ta a nan a tsakanin ustuwana. Suna rataye ta ne saboda Ahlus sufa, wanda suka tsare kansu a masallaci, tanadin kansu suka yi don fita jihadi, tanadin kansu suka yi don da'a ma Allah subhanahu wata'ala. To su wa'annan mutanen wanda ba sa tafiya sasaikun ƙasa don neman na kansu, sun tsare kansu don Allah, sai suke cira daga wannan dabino. Wa'annan ansar ɗin da suke kawo sadaka sai su ciro tankar dabino wanda ba 'ya'ya masu kyau a jikinta, su haɗa ta da masu 'ya'ya masu kyau don a ga yawanta. Sai kaga an ciri wata tankar da 'ya'ya, wata kuma an cire ta, ashe sosuwa ce kawai, babu 'ya'ya. Sai Allah ta'ala ya saukar da wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tu'minu fi. Kar ku riƙa ciyar da mara kyau, al-khabith. Wani lokacin kuma kalma ta khabith takan zo a matsayin mustaqbal, abin da yake datti, abin da yake na haramu. To amma a nan ta zo da lafazin abin da yake lalatacce, abin da yake mara kyau, abin da yake kaskantacce, abin da yake kamar idan rababbe, idan aka tara albasa ko aka tara tumatir, to idan aka fitar da gwalagwaji shine alkhabith. Gwalagwaji shine wala tayammamul khabitha minhu. A irin kayan gwari zaka iya kiran alkhabith a nan gwalagwaji. Kada ku nufi ciyar da gwalagwaji. Walastum bi akhidhihi tunfiquna, ku dinga ciyar da shi, ku dinga ciyar da shi. Walastum bi akhidhihi, kuma da za a ba ku gwalagwajin ba za ku karɓa ba, illa an tugu mai rufi, sai dai kun rinsa ido a cikinsa, sannan za ku karɓa. To duk sanda za a ciyar, ana da buƙatar mutum ya ciyar da wanda yake mai kyau, wanda yake mai kyau. To sannan Allah ta'ala ya ce a wa'alamu, ku sani ya ku mu'minai, annallaha ghaniyun hamid. Allah ta'ala mawadaci ne ga barin, mawadaci ne ga barin sadakokin. Amfanin sadakar da amfanin ayyukanku a'idun ilaikum, yana dawowa ne zuwa gare ku, baya amfanar Allah da kowa. Tare kuma da wannan, Allah ta'ala hamid, abin yabo ne akan abin da yake umarta ku da shi na daga umarni da yake baku. Sannan kuma wato abin yabo ne, saboda haka wajibi ne a kanku ku yabe shi ta hanyar ne, ta hanyar ɗabbaka abin da ya umarce ku da shi, Ko kwa samu abincin zuciya, ko kwa samu abincin da shi rayuka suke rayuwa. Sannan kuma ku yi taka tsantsan, kar ku bi ta farkuna na shaitan. Shi yasa ya ce, bayan ya ce inna Allah ghaniyyun hamid, sai ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Shaitan yana muku alƙawarin talauci. Wannan kalmar ya'idu an yanke ta ne daga wa'adu. Wani lokaci akan haɗa ta da alƙawari na alkhairi, wani lokaci ana haɗa ta da alƙawari na sharri. To amma a nan gun an haɗa ta ne da alƙawari na sharri, tunda ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, shaytan yana yi muku alƙawarin talauci idan kun ciyar wai da dukiyar. Bayan kuma wannan alƙawarin da yake muku na talauci, sannan kuma wal fahsha da kuma alfasha. Abin da yake muku alƙawari, idan kun ciyar za ku talauci. Saboda haka sai dinga muku umarni da ku riƙe hannu, kar ku ciyar, saboda yana muku alƙawarin talauci in kun ciyar. Sannan yana tsoratar da ku da talauci, yana tsoratar da ku cewa kuma fa kuna da buƙata, idan kun ciyar ya za ku biya naku bukatun, wanda kuma wannan ba nasiha yake muku ba. Fuhushu wannan yana nufin shine magfira wa fadla. Allah ta'ala kuma yana dai kare muku alƙawari ta falala, kyautatawa zuwa gare ku a nan duniya da lahira. Ta yaya? Ta hanyar a nan duniya akwai alkhalafil ajil, zai maye muku da gaggawa tun a nan duniya in kun ciyar. Shaidan kuma yana ce muku in kun ciyar talaucewa za ku. Allah kuma yana muku alƙawarin wato magfiratan minhu wa fadla. Wannan falalar shine zai maye muku, saboda babu wani wuni face sai mala'iku ƙwaya biyu sun sauka. Ɗayan abin da yake cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allah duk mai ciyar da dukiyarsa ka bashi mayewar wannan dukiyar da ya ciyar. Ɗayan kuma yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, Allah duk mai riƙe dukiyarsa ka bashi lalacewar dukiya. Kaga wancan alkawarin da shaidan yake na talauci, idan an ciyar da dukiya a nan talaucin yake. Rashin ciyarwa a cikin al'imsa, kishiyar haka, a nan talaucin yake. Abinda kuma shaidan yake maka cewa karkai idan kai za ka talauci, to idan kai abinda ya ce karkai, a nan mayewar take. Kaga wannan yana daidai da ma'ana irin ta hadisin almasih ad-dajjal, anda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'uhu naru wa naruhu ma'u. Ruwan da kaga Dajjal ya zo da shi wuta ce, wutar da kaga masihid Dajjal ya zo da ita ruwa ce, aljanna ce. To kamar nan shaidan da yake alkawarin idan an ciyar akwai talauci, kaga kamar yana nuna ka riƙe kakka ciyar, saboda in ka ciyar talauci. To ba haka ba ne, in ka riƙe din a nan talaucin yake, tunda mala'ika yana ta Allahumma a'ti mumsikan talafa. Kaga kenan at-talafu fil imsaki. Shaidan kuma yana ce maka at-talafu fil infaqi. Kaga wannan daidai da wancan ma'ana. Infaqin kuma da shaidan ya ce maka akwai talauci a cikinsa, a'a, infaqin shi kuma shine akwai khalafu a cikinsa. Allahumma a'ti mumfiqan al-infaq khalafa, shi kuma imsak Allahumma a'ti mumsikan talafa. Kaga bai bai irin ma'anar wancan na almasihin Dajjal. To wannan Allah ta'ala yana yin alkawari zai samu alkhalaful ajil, mai ciyarwa zai samu mayewa ta gaggawa a nan duniya. Sannan kuma bayan wannan zai sami inshirahu sadri, zai sami walwala ta zuci, zai samu raha nafsiyya wanda yake ciyarwa. Sannan zai samu na'imul qalbi, zai samu ni'ima ta zuciya. Sannan kuma zai sami a bayan wannan zai sami a ni'ima kuma ta azzawj alqalbi wazzawj wal qabr. Zai samu ni'ima ta kabari, zai samu ni'ima ta zamantakewa ta iyali, zai samu kuma a lahira Zai samu husuli thawabiha, tabbatan ladan ita wannan infaki din. Sannan kuma zai sami a tawfiyatuha, cika ta, za a cika masa ita yawmal qiyama, a ranar alqiyama. To kaga wannan walaysa hada aziman alai, wannan kuma ba abu ba ne wanda yayi girma a gun Allah, kamar yadda za a ce yayi mana girma mun bayi, a gun Allah bai masa girma ba. Tunda shi Allah shi ya maka alƙawari. Shaytan ga alƙawarin da yake ma, ash-shaytanu ya'idukumul faqara, yana maka alƙawarin talauci, wai in ka ciyar da dukiyarka zaka talauci. Wa ya'murukum bil fahsha, shaytan yana umartar ku da al fahsha, al bukhl, rowa, yana umarta ka kai rowa. A ɗaya ɓangaren wallahu ya'idukum, Allah shi kuma yana muku alƙawarin maghfiratan, wato gafara, kankara ta zunubi, da kuma me bayan kankara ta zunubi, da kuma rufe asirinku da aibu. Wa fadla, Allah ya nemi muku kuma alkawarin ihsani tun a nan duniya, ta hanyar ya maye maka, ya baka kwanciyar zuciya, ya baka lafiya, ya kaɗe maka bala'i. Sadaka duka maganin wannan ci, tana kaɗa fushin Allah, tana kaɗe bala'i, tana kaɗe musiba. Sadaka a nan duniya, sannan kuma a lahira za ka samu tahsilu thawabiha wa tawfiruha yawmal qiyamah. Kaga akwai alkawarin na falala din a nan ne da ci. To Allah ta'ala kuma hakan duk ba zai masa girma ba, saboda me? Shi yasa ya ce wallahu wasi'un, Allah ta'ala mai yalwar falala ne. Kaga wanda yake mai yalwar falala, ai wannan la ya azumu alai, ba zai girma a kansa ba. Sannan alim, sannan kuma Allah masani ne, tunda yana da yalwar falala, ai wato azimul ihsan, yana da girman kyautai, yana da yalwar falala, yana da sakakken hannu. Alim, sannan Allah masani ne da abin da yake tahowa daga gare ku na daga ciyarwa. Duk ciyarwar da kuke yana sane da ita. Wannan yana sane da qalilaha wa kathira, ko kaɗan ce ko da yawa, Allah alimun ne, yana sane da wannan. Sannan kuma bayan wannan yasiruha, ko da ɗan kaɗan ce ko da kathiruha mai yawa ce, sirra ko a asirce kuka yi ta ko a bayyane, duka yana sani. Wannan kuma sanin yana sani ne don ya sakan ya muku, tunda ya sani zai sakan ya muku saboda ya sani. Fa yujazikum alaiha, zai sakan ya muku akanta min si'atihi wa fadlihi wa ihsanihi, daga wannan falalar tasa, daga wannan baye-bayen nasa, daga wannan kyautayin nasa. Saboda haka bawa yayi duba zuwa kansa, zuwa wanne daga cikin masu kira guda biyu zai karkata. Kira ne ƙwaya biyu. Ɗaya, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, wannan kira ne yake kira. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. To bawa sai ya duba ila ayyi min ad-da'iyai, wannan da'iyai ne masu kira guda biyu, zuwa wanne daga cikin su yamilul abd, bawa zai karkata zuwa wancan ko zuwa wannan. Kaga abin da yake hankali lafiyayye zai karɓa, marabauci shine sai ya karkata zuwa kira na Allah subhanahu wataala saboda abin da ya tattaro. Wannan a cikin wannan ayoyin ƙwaya biyu akwai al'amara masu girma, kamar yadda al'allama a Sheikh Abdulrahman Sa'adi a tafsirinsa ya ambata ga abubuwa. Daga ciki yake cewa abu na farko akwai kwadaitarwa akan infaki, ciyarwa saboda Allah. Sannan kuma akwai sababai, akwai wato al'amarin da yake nuna mana menene sababin da yake janyo mutum ya yi infaki. Sababin da yake janyowa shine ladan Allah da zai samu, da kuma mayewa a nan duniya, da kuma cika masa ladan wannan infaki din a gobe alkiyama. Daga dai abin da za mu ɗauka akwai wajibcin zakka, tunda daga cikin malamai akwai waɗanda suka fassara ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, suka ce al-infaq a wannan gurin na zakka ake nufi. Al-Imam al-Baghawi ya kawo wannan a cikin tafsirinsa, ya gwada an fassara ayar ko dai infaki na sadaka ta mustahabbi ko kuma infaki na zakka, sadaka ta farilla ta wajibi. Amma su al-Imam Ibn Kathir da su Qurtubi da sauransu, rajahan magana sun fi ɗaukar sa ne a matsayin Wajibcin ita zakka, idan ayat tana magana kan wajibcin zakka ne cikin abin da yake fita daga ƙasa, na daga ƙwaya, na daga 'ya'yan itatuwa, na daga ma'adin na ƙasa. A cikin hadisi ya tabbata wafin rikazul khumus. A cikin hadisi ya tabbata kuma a cikin fima sakatis sama'u, cikin abin da sama ta shayar da shi ruwa, ana ba da al'ushuru. A cikin kuma abin da ka ba da ruwa ta da janareto ko wani abu, sai da kai ƙoƙari ka bai shuka ruwa ta taso, kana ba da nisful ushur. Sannan kuma babu abin da yake babu zakka cikin abin da yake da ƙasa da taiki 5 na kayan abinci, babu sadaka a ciki. To sannan bayan wannan, a ayat tana nuna a cikin kayan noma akwai wannan zakka ɗin, ba a cikin shi mai ƙasar wanda ya ba da haya, a cikin shi abin da ya fito ɗin na amfani, a nan ake ba da zakka. Zakka ba akan mai ƙasar ba ne, tunda Allah ta'ala ya ce saboda faɗinsa akhrajna lakum wa mimma akhrajna lakum, cikin abin da muka fitar muku, ba ita ƙasar ba. To sannan kuma bayan wannan, a ayar tana gwada mana al'amwal, dukiyoyi waɗanda aka tanade su domin amfanin kai, kamar irin su al'aqarat, irin asali na gida wanda kake cikinsa, ko ku asali na abin hawa wanda kai kake hawa, ko ku asali na wani kayan amfani irin su tukwane, irin su agogo, irin su wasu abubuwa wanda kai ka tanade su don amfanin kanka, ba saye da siyarwa kake ba, shi ma babu zakka a cikin wannan. Sannan haka bashi wanda baka karɓa ba kuma baka san yaushe za a kawo maka ba, shi ma babu zakka a cikin wannan. Ko ku abin da yake baka da iko a bisa wato tabbatarsa na daga dukiya, shi ma wannan duka babu. Amma abin da yake kai ka je ka nema, tayyibati ma kasabtum, kana da iko a kansa, to kaga wannan ma'anar zakka ta faɗo a cikin wannan. To wannan duka ayoyin suna fa'idantar da mu, a wayannan ayoyin ƙwaya biyu suna fa'idantar da mu waɗannan abubuwan da malam ya ambata, Allah ya masa rahama. To bayan wannan kuma sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin yu'til hikmata man yasha.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Na Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa, a ci gaba da abin da ya shafi infaki da kuma abin da ya shafi sanin Allah da fahimtar shari'a, shine yake sanya mutum ya yi wannan. To sannan Allah kuma yi util hikimata, Allah shi yakan ba da hikima mai ya sha, wanda ya so ya bawa. Wa man yu'tal hikmata, wanda duk aka bashi hikima, faqad utiya khairan, hakika an bashi alkhairi kathiran mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, amma ba kowa yake faɗa kuwa da hakan ba sai mutane ulul albabi, ma'abota hankula, su suke gane haka. To kalmar alhikmata wanda Allah yake ba da ita, malaman tafsiri tun daga salaf sun fassara ta da ma'anoni masu yawa. Al-imam al-Qurtubi shi ya jero wannan jerin, Abdullahi Ibn Umar, Ibn Abbas, da kuma Abdullahi ibn Amr, da sa al-Imam Malik, da sa Ibrahim an-Nakhai, duka waɗannan da wasunsu, da Al-Bara ibn Azib, duk sun fassara mai al-hikima. Amma da in ka tattara maganganun gaba ɗaya, ƙaunin rajihi wanda al-Imam al-Baghawi ya rinjayar, al-hikmatu kawai ba komai ba ne, shine isabatul haqqi, dacewa da gaskiya. Allah ya dinga datar da mutum da gaskiya, ya ba shi hikima. A ce duk inda ka kaɗa sai Allah ya datar da kai ka dace akan gaskiya, to an baka hikima. Sannan bayan wannan, al'allama as-Sa'di shi kuma ya fassara hikima da al-ilmun nafi' wal amal salih, ilimi mai amfani da aiki nagari da wannan ilimi mai amfani. Wanda Allah ya bashi ilimi mai amfani da aiki nagari da wannan ilimin, to ya sami hikima. To a nan kuma daga cikinsu gaba ɗaya, wanda ya yi fassara ƙwaya ɗaya rak, wacce idan ka tattaro ta ba za mu ce wannan ikhtilafu tanawwu' ba ne, shine as-Suddi.
As-Suddi sai fasara hikima da annubuwa. Yu'til hikmata, Allah yana ba da annabci, mai yasha, wanda ya so. To kaga sauran kuma zaka ga daga wanda zai ce al-hikmatu ai al-fahmu bil Qur'an, fahimtar al-Qur'ani, sai wanda zai ce kuma al-fahmu bil Qur'an min nasikhihi wa mansukhihi wa mutashabihi wa muhkamihi, irin wannan ulumul Qur'an din. Wani kuma zai ce a al-Qur'an wal ilm wal fiqh, wani kuma zai ce a al-fiqh fi din. To kaga idan ka tattaro su gaba ɗaya, ba ikhtilafu tabad ba ne, ikhtilafu tanawwu, kowa ya faɗa, amma abin duk in ka haɗa shi al-ilmun nafi. Al-Qur'ani ya ilmun nafi, sunna ilmun nafi, fiqh ma ilmun nafi. Ilimin al-Qur'ani ka san nasikh da mansukh, ka san mutashabih, ka san muhkam, duka shi ma al-ilmun nafi ne. To idan ka tattara gaba ɗaya zaka ga nau'i nau'i ne kowa ya ambata a cikin tafsirin da aka yi mai hikima. As-Suddi ne kawai ya ce mata nubuwa, wanda ya saba wannan. To amma dai alƙawarin rajih isabatul haqq, dacewa da gaskiya. Wanda kana ce Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqni ittiba. Idan Allah ya nuna maka gaskiya kuma ya azurta ka da binta, kaga ilimi mai amfani ne da kuma aiki da shi, kaga an dace, abu iri ɗaya ne. To sai mu ce yi utul hikimata, Allah yana ba da hikima, isabatul haqq, dacewa da gaskiya a cikin abin da an sassaɓa, an sassaɓa. Sai kaga kuma kamar yadda kake cewa Allahumma hadini limakhtalafu fihi min al-haqq, Allah ka shiryar da ni ga abin da mutane suka saba, to ka shiryar da ni gaskiyar abu. To idan Allah yana shiryar da kai kan wannan gaskiya din, to ya baka hikima. Allah shine yake ba da hikima mai yasha, ga wanda ya so. To ita wannan hikima din, wa man yu'tal hikmata, to wanda duk aka ba wa hikima, wanda duk aka ba wa hikima, faqad utiya khairan kathira, hakika an bashi alkhairi mai yawa. Wanda duk aka ba wa hikima, an bashi alkhairi mai yawa. Wannan alkhairi mai yawa kuwa wanda ya tattaro, tunda abu ne wanda ya shafi isabatul haqq, dacewa da gaskiya. Wannan malam ya ce lamma amara ta'ala, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni bi hadihi, da wayannan al'awamir, wayannan umarna al'azima masu girma, al-mustamila, wayanda suka tattaro alal asrari, akan wasu sirrurruka wanda Allah ta'ala yake ba da su ga wanda ya so sakamakon ilimi na sanin Allah da kuma aiki da ilimi, sai Allah ya kara maka wasu abubuwa na baiwa, wal hikam, da kuma hikimomi. Wa kana dhalika la yahsulu li kulli ahad, wannan ba ga kowa yake tabbata, bal liman manna alai, yana tabbata ne ga wanda Allah ya wa baiwa. Wa atahu Allahu al-hikmata, Allah kuma ya bashi hikima. Me hikima din? Ga abin da malam ya ce, wa hiya al-ilmu nafi', shine ilimi mai amfani. Bayan an baka ilimi mai amfani, wal amalu salih, da kuma aiki nagari. Idan aka baka ilimi baka aiki nagari ba, ka kama tafarki na Yahudawa, su ma an ba su ilimi amma ba su aiki da shi ba, kaga sun bata. Idan aka baka kuma aiki nagari baka gina shi akan ilimi ba, shi kuma tafarki ne na nasara, nan su ma nan suka bata. To ba za ka hada guda biyu, al-ilmun nafi wal amal salih. Wa ma'rifatu asrar shara'i, da kuma wato sanin wasu sirrurruka na shari'a ta addini, sirrurruka na shari'a, sannan kuma wa hukumi, da hukuncin shari'a. Wa inna man atahu Allahu al-hikmata, wanda duk Allah ya bashi hikima, faqad atahu khairan kathira, Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Wa ayyu khairin a'zam, wanda alkhairi ne zai fi girma, min khairin, daga alkhairin da fihi sa'adatu darai, a cikin sa akwai farin cikin duniya da lahira, wan najati, da kuma wan najatu, da tsira, min shaqawatihima, daga shaqawa, tsiya ta duniya da lahira. Wa fihi, a cikin sa akwai at-takhsis bi hadha al-fadl, keɓancewa da wannan falalar, wa kaunuhu, da kuma kasancewa wannan mai hikima din min warasatul anbiya, Wanda aka ba shi al'ilmun nafi da al'amalus salih ai yana daga cikin magada annabawa. Saboda haka malam dai a ƙarshe ya ce cikan mutum, fa kamalul abd, cikan mutum a ce wane ya cika, ya take kasancewa in kana so ka zama cikakken mutum? Ya ce fa kamalul abd, cikar mutum tana tabbata ne akan hikima. Tunda dai ita cikan mutum ai tana cika ne ta hanyar ƙarfin iliminsa tare da ƙarfin aiki da ilimi. Saboda haka abin da zai gwada wani cikakke ne, ƙarfin sanin Allahnsa da sanin shari'o'in Allah da kuma ƙarfin aikinsa da gaskiya, shine cikan mutum. Sai kuma ya ce wa takmilu quwwatihi al-ilmiyya bil amal bil khair. Idan ana son kuma cikarsa na ƙarfin ilimi, shine ƙarfin saninsa da gaskiya, ya yi san gaskiya, ya kuma yake aiki da wannan gaskiya ɗin ta hanyar me? Ta hanyar yayi aiki da alkhairi saboda ya san alkhairi ne, ya bar sharri saboda ya san sharri. To a nan ne za a samu kamala. Idan aka samu wannan, to za ka ga wato mutum ya samu cika ta zuciya. Sannan kuma in aka rasa wannan, ba zai yi ya samu wancan kamala ba. Saboda haka Allah ta'ala ya ƙagi bayinsa tun asali a asalin halitta. A zuciyarsu zuciya ce wacce za ta iya karɓar san alkhairi a asali. Duk sharri daga baya ake ɗora mata shi. A asalin zuciya tana son alkhairi a asalinta, a ɗabi'arta alkhairi take so. Idan ya zamana a asalinta ya kage ta ne akan son ibadarsa da kuma son alkhairi da kuma nufin gaskiya, sai Allah ta'ala ya aiko manzannai su zo su faɗakar da mutane ina gaskiya take wacce ta dace da fitira, ina bautar Allah take wacce ta dace da fitira da hankalinsu, su rarrabe musu daki-daki abin da da ba su sani ba. To da manzannan suka zo, sai kuma mutane suka kasu gida biyu. A cikin mutane akwai waɗanda suka amsa da'awar manzannai, suka faɗaku, suka amfanu da abin da manzannai suka zo da shi, sannan kuma suka guji abin da duk manzannai suka ce musu zai cutar da su, sai suka bar wannan abu. To wayannan su ne ulul albab, saboda sun zama sun faɗaku. Shi sa Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba wanda yake faɗakuwa sai ma'abota hankali. Su ne waɗanda sanda manzannai suka zo suka karɓi da'awar da manzannai suka kawo, suka aikata abin da aka ce zai amfane su a harshen manzannai, suka guji abin da aka ce zai cutar da su a harshen manzannai. To wayannan mutanen su ne ulul albab, ma'abota hankula, su ne masu tunatantuwa, su ne masu wa'azantuwa. Saɓanin kuma ɗaya ɓangaren, wanda su kuma ɗaya ɓangaren sai bisa amsa wa manzanni ba, sai abin da suka zaɓa na fasadi bai dace da fitira ba, sai suka bar ɗa'ar Allah, suka bar ɗa'ar Ubangijin bayi. Wayannan laisu min ulil alba, ba sa cikin ulil alba, wayanda suka fanɗare wa manzanni. To saboda haka sai Allah ta'ala ya ce wama yadhakkaru illa ulul albab, ulul albab, babu masu wa'azantuwa sai ma'abota hankula waɗanda suka karɓa wa manzannai sanda manzannai suka zo musu da sako daga Allah, su ne ulul albab. To sannan sai Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو
Da duk kuka ciyar, min nafaqatin, na daga wata ciyarwa, ko mai yawa ko yarka, abinda na kira take fa'idantarwa, aw nadartu, shi wannan ma'aquf ne, ko kuma abinda kuka yi bakance da shi, min nadrin, na daga bakance, fa inna Allah ya'lamu, Allah ta'ala, hakika Allah ta'ala yana sanin wannan abu, yana sanin wannan abu, zai sakanya, zai ba da sakamako akan wannan. Wama lizzalimin min ansar, azzalimai babu mataimaka a tattare da su. Wannan ma din annafiya ce lillaf, tana korewa ne. Ai wa ma babu min ansarin, wannan min din azza'ida ce. Me take fa'idantarwa? Tana fa'idantar da taqwiyatat tawkid, ƙarfin korewa, na daga min ansar, na daga wani mataimaki ko ƙwaya ɗaya ba su da shi, ba su da shi. Wannan a cikinsa akwai almajazat alal nafaqat, akwai sakamako da za a bayar akan ciyarwa da aka bayar dan Allah. Wannan ciyarwar wajibuha wa mustahabbuha, ko ta wajibi ta zakka ciyarwa, ko ta mustahabi ta sadaka da ake bayarwa ga waɗanda suka cancanci a basu, qaliluha wa kathiruha, ko ƴar kaɗan ko mai yawa, allati amara Allah biha, wacce Allah ta'ala ya umarni da ita. Wannan akwai wato sakamako da Allah ta'ala zai bayar a kai, tunda ya ce yana sane da ita. Wannuzur, shi kuma annuzur irin bakance wanda mutum zai yi, ya ce misali, min babin misali, ya ce ga jarabawa ya yi, idan ta fito in ya ci abin da yake so gaba ɗaya, ya yi bakance sai ya yi azumi 3 wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ya yi bakance, to idan ta fito ɗin ya samu wannan abin da yake nema, to wajibcin azumi 3 yana kansa. Da zai mutu sai wajensa ya masa. Ko ko ya ce wani abu da ya rasa yake nema, an daɗe ana neman abu, duk ran da ya samu wannan abu to ya yi alkawari sai ya ba da sadaka ta adadi kaza. To duk sanda abin ya tabbata aka gan shi, to akwai wajibci na abin a kansa. Amma wannan bakancen innama yustakhraju min al-bakhil. Idan aka zama ba za ka riƙa yin bauta ba, kana kusanci wasu ayyuka na kusancin Allah, ba za ka riƙa yin su haka don neman kusanci kawai ba, sai ka dinga gindaya sai an biya maka wata buƙata kai kuma za ka yi kaza, ko kuma an kore maka wata cuta kai kuma za ka yi kaza. To kaga wannan ruwa ce, ruwa ce. Har akan sami wata hikaya da ake faɗa ta wani maruwaci wanda jakinsa bai da lafiya, ya ce in Allah ya ba shi lafiya ya yi bakance zai azumi 10. Allah ya bai jakin lafiya, kaga yanzu bakance ya hau kansa, ya yi azumin guda 10. A ran da ya kai na 10 jakin kuma ya mutu. Sai ya ce shi ke idan Ramadan ya zo sai ya 20, waccan 10 da ya sai a kwasa. Kaga wannan kamar bai nemi kusancin don Allah haka, sai ya ɗan sa wani abu an markaza zai yi kaza. To kaga shine innama yustakhraju min al-bakhil. Sannan kuma wani lokaci bakance kakan yi, sai kuma ka tsinci kanka gun sauke nauyinsa bayan kai ka kallafa wa kanka, sai kuma yi maka wahala. Abdullahi ibn Amr ibn al-As sanda ya zo ya nuna ƙwarinsa ga azumi, shi ba zai ci ba kullum azumi zai, aka ce a ga adadin wanda zai. Haka aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, yana ƙara cewa shi a jidu kuwatan, a ƙara rage masa, ya ce shi a jidu kuwatan, har aka zo aka ce saumu Dawud, yayi yau ya sha gobe, yayi jibi ya sha gata, yayi azumi ɗaya yau ya sha gobe, yayi azumi yau ya sha gobe. Aka tsaya da shi a haka. Ya ɗauko wa kansa alƙawari na bakance, ya yi bakance ma Allah shi haka zai riƙa.
Ana nan, ana nan, sai girma ya kama shi. Ya ce gaba ɗayan rayuwarsa da girma ya kama shi sai abin ya masa nauyi. Shi yasa ba a so inda ba'dul ulama, abun wasu sashin a malamai, makaruhi ne karkai wa kanka haka, abin ki ne, an ki, ba haramun ba ne, amma dai an ki saboda ba a sanya ya kuma dama za ta yi da kai ba, ta yi wa damar ka kuma ta ƙure maka. To almuhim dai idan kai bakance, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lam. Abinda duk kuka ciyar na daga wata ciyarwa, ko a ɓoye ko a bayyane, ko kaɗan ko da yawa, wannan ciyarwa, aw nadartum, ko kuka yi bakance, min nadrin, na daga wani bakance, fa inna Allaha ya'lamu, Allah yana sane da wannan. Zai sakanya in kun cika bakancan, zai sakanya na wannan ciyarwar da kuka. Tunda shi bakancan sanda kuma kai cika shi dole ne. Wal yufu nuzurahum, lamul amr, su cika bakancansu. Sannan Allah ta'ala yana yaban masu cika bakance, yufuna bin nadr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Daga cikin sifofinsu ɗan aljanna ma'abota babban rabo, yufuna bin nadr, suna cika bakance. Yinsa shine makaruhi, amma in ka cika shi wajibi ne. In ka cika shi kana da lada, kuma in ka cika shi kai mai sauke alkawarin da ka ɗaukar wa kanka ne. Allah ta'ala kuma yana son wannan. To Allah ta'ala yana sane da wannan. Sannan mutum shi yake kallafa wa kansa, mukallafi. To Allah ta'ala ya santa, ba abin da yake koyan masa. Sannan kuma ya san alamu, Allah yana sane da wannan. To sannan bayan wannan, kuma Allah da wannan ba, to Allah ma ya sani. Kuma wanda ya yi wannan ya zalunci kansa, saboda ya sanya abu ba a mahallinsa ba. Sannan kuma ya cancanci ukubar Allah ta'ala, sai dai in Allah ta'ala kuma ya ƙyale shi. Sannan kuma idan ya yi don mutane ne, ya sani bayi ba za su iya amfana masa komai ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, wa malil zalimina min ansar. Tunda ya zalunci kansa bai yi don Allah ba, ko kuma ya zalunci kansa bai ba da ciyarwa ta wajibi ba, wa ma anfaqtum min nafaqa, idan nafaqa ɗin nan ta wajibi ce ta zakka ya iya bayar, ko ko a'a yayi ciyarwar ne don a gani a faɗa, ko ko a'a bakance ɗin nan bai ba, to ya zalunci kansa. Wanda ko ya zalunci kansa ya sani, wa malil zalimina min ansar. Azzalimai ba su da wasu mataimaka waɗanda za su ƙwace su sanda Allah ta'ala zai hukunta ukubar da suka cancantar da kansu wannan ukuba ɗin. Sannan sai Allah ta'ala ya ce, in tubudu sadaqati, in tubudu sadaqati, idan kuka bayyana sadaka, fa ni'ma hiya, madalla ita wannan sadaka, madalla, fa ni'ma hiya, madalla ita wannan wacce me, wacce kuka bayyana. Amma wa in tukhfuha, idan kuma kuka ɓoye ita sadaka, ad-damiru ya'udu ila sadaqat. In tubudu sadaqati fa ni'ma hiya, wa in tukhfuha, idan kuma kuka ɓoye ita as-sadaqati din, wa tu'tu hal fuqara'a, kuka baiwa al-fuqara, al-faqir. Al-fuqara jam'u faqir, wal faqir min al-faqr. Al-faqr kuma a lugha daga kasrul fiqar. Akwai kashin baya, backbone, kashi na baya. Daga karyewar kashin baya aka cire alfaqaru. Kaga wanda kashin bayansa ya kare, ya gajiya ko bai gajiya ba? To yadda ya gajiya, haka wanda yake cikin faƙaru shi ma ya gajiya. Yadda wanda yake akwai kasrul fiqar, karyewar kashin baya, ya gajiya ga barin harakat, baya motsawa, to fakiri shi ma ya gajiya ga barin harakat, ba shi da wani sukuni, ba shi da wani haraka. Zaka ga ba shi da wata laka a jikinsa, saboda shi fakiri. Yamshil faqiru wa kullu shay'in diddu, wa yara al-adawata la yara asbabaha, hatta al-kilab idha ra'at dha tharwatin jarat ilayhi wa harrakat adhyalaha, wa idha ra'at yawman faqiran 'abiran jarat ilayhi wa kasharat anyabaha. Zaka ga talaka yamshi, yana tafiya, kullu shay'in diddu, komai in aka yi sai a ce shi ne. Kullu shay'in diddu, komai in aka yi sai a ce shi ne.
In dai an samu wani abu na tasgaro, sai a ce bari ya zo a tambaye shi waye abu. In dai abin na ɓacin rai ko abin na aibu ne, sai a ce bari wane ya zo a tambaye shi. Za ka ga in faƙaru ɗin ya kai faƙaru, ana ƙullawa a warware a gidansu, ko shi ne babba, sai ka ga ba a sauraron sa. Kullu shay'in diddu ya, sai kaga shi baya cikin ahlul halli wal aqd. A rayuwarsa wayar adawata, yana ganin adawa, la yara asbaba, amma baya ganin me sababin. Sababin talaucin shine sababin. Wayar adawata la yara asbaba. Hatta al-kilab ta wani aka ce aka gama taron yayin kokara, aka ce ɗaurin auren wa ake, aka ce wata kan masa bai sani ba, ya ba a sanar da shi ba. Aka ce kawai in zai zauna ya yi addu'a ya zauna. To saboda me za a sanar da shi? In aka sanar da shi, me zai bayar na me na gudunmawa? Tunda ba abin da zai bayar na gudunmawa, ba sai an shawarce shi ba. Hatta kila har ƴan ƙananan karnuka, ƴan kwikwiyo ɗin, idan ra'at za tharwa, idan ta gama abocin shi mai hannu dumu-dumu, jarat ilayhi, sai kaga ta tafi gunsa, wa harrakat adayala, tana kada jelarta, tana kada jela. Kaga munna ne kare yana kada jela. Wa idza ra'at yawman faqiran abiran, wata ranka idan ta ga faqir, wanda kashin bayansa a luga an ɗauko kalmar da kasarul fiqa, karyewar kashin baya. Shi ma yanda wanda kashin bayansa ya kare, ba shi da wani tasiri, ba shi da wata harka, ba harka. Ina ce bana ba harka, to faƙi shine kalmar. Sai kaga idan ta ga faƙiran abiran, nabahat alai, haushi take, nabahat alai wa kasharat anyaba. Kare ce kashara anyaba, kamar alama da tana nuna mafika, ta yi haushi, ta yi haushi, ta kuma yi gunji, ta nuna masa nan, wato za ta ciccije shi. Saboda shi da yake tafiya ma ya ƙi ya bi kan hanya sosai, shi fakiri can gefe yake rabewa, saboda kada ma a yi wani ta'adi a ce mai shi ne. In tsautsayi ya sa ya taɓa wani, kan wani ya zo ya durkusa yana a yi haƙuri kafin a ƙarasu, saboda ba shi da abin biya. To wa in tukfuha, idan kuka ɓoye sadaka, wa tu'tu hal fuqara, kuka bai al fuqara, kaga nan al fuqara, waccan kuma ku ba kowa ma. A nan in ka ɓoye fa, sai ka bai fuqara ta sami khususiyarta, san shi ne ta zama wannan wacce kuka ɓoye kuka bai alfuqara, fa huwa khairul lakum, ita tafi muku alkhairi. Wa yukaffiru ankum, yana kuma kankare muku sakamakon sadakokinku, min sayyi'atikum, na daga munanan ayyukanku. Kaga sadaka tana kankare mummunan aiki, tana kankare khati'a, kamar yadda wuta ruwa yake kashe ta. Ai an san wuta yana kashe ruwa ko? Haka sadaka take kashe mummunan aiki. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ta'ala mai ba ku labari ne ga abin da kuke aikatawa. To a daidai nan Allah ta'ala sanda ya faɗi wannan, a nan malam ya ce ita sadaka in tubuduha, in tubudu sadaqat, ai idan kuka bayyana ta a bayyane ta yanda kuna nufin Allah da ita, wannan bayyana wadda kuka yi, fa ni'mahi, ai fa ni'ma shay'u hiya, ita abu ne na madalla, saboda an samu makasudi. Makasudin dai ba shine neman yardar Allah ba. To in kuka bayyana amma neman yardar Allah kuke, ba matsala. Ta iya yiwa wannan bayyanawar akwai maslaha, kuna so wani ya gani ya yi koyi, ko ba haka ba? Ta iya yiwa kuna so wani ya gani ya yi koyi ne. Sannan kuma idan kuma kuka ɓoye ita wannan sadaka, kuka ɓoye ta kuka bai fakiri, to kaga a cikin wannan ita sadaka sirri akan fakiri ita tafi. Amma idan sadaka sirri ba akan fakiri ba ne, ba ta samu wannan ba. Idan sadakar da kai ta sirri fakiri ka bai, Allah ta wa in tukhfuha wa tu'tu hal fuqara, idan ka ɓoye din ka bai fakiri shine ta ba alkhairi. Amma idan ka ɓoye ba fakiri ka bai ba, ba mafahumin ayar haka ba ne, sai ya zama in tukhfuha kuma wa tu'tu hal fuqara. Haka nan malam ya ce wa amma idza lam tu'ta sadaqatu al fuqara, idan ka ba a bai al fuqara ba wacce aka ɓoye, fa mafahumul aya anna sirra, asirtawar, laysa khairan, bai zamo shine mafi alkhairi min al'alaniya, daga ka bayyana ba. Fa yarju zalika, sai kawai ya koma maka ila maslaha.
Sai ka duba ka ga meye maslaha in zaka ba da sadaka. Shin ka ɓoye shine maslaha ko ka bayyana shine maslaha? Maslaha za ka duba. Amma idan fakiri za ka ba wa, in ka ɓoye ɗin, wannan ta fita me bayyana. Amma idan ba fakiri za ka bai ba in ka ɓoye, to da ta bayyane da ta asirce, in dai dan Allah aka yi, duk ɗaya. Amma ta ɓoye, idan fakiri za ka bai kuma dan Allah ta fi. Amma idan da ta ɓoyen da ta bayyana duk dan Allah aka bai, duk dan Allah ake nufi, amma ba fakiri aka bawa ta ɓoyen ba, da ta ɓoyen da ta bayyana duk ɗaya. Saboda haka sai a koma kan maslaha. Sai ya ce wa in kana fi izhariha, idan bayyana ta zai janyo izharu sha'airuddin, za ka bayyana wasu alamomin addini, wa husulul iqtida, akwai kuma za a samu koyi, tabbatar ayi koyi da kai. In ka bayar, kakan yi ne ko a gaban yara, misali 'ya'yanka ko wasu mutane, kake bayyana sadaka ka dan 'ya'yanka ƙanana su ma su taso su ga tun suna ƙanana babansu ya saba ba da sadaka, suka gano abun mene mai kyau. To kaga wannan zai zama mai kyau ce don a yi koyi da kai. Asali don Allah kai, sannan kuma kana so a yi koyi da kai. To sannan wa nahwiha, da makamancin irin wannan, fa huwa afdalu min al-israf, wannan sai yafi boyewa. Idan ka bayar don a yi koyi da kai, kuma ka bayar da a bayyane don a yi koyi da kai, ka bayar a bayyane don ka bayyanar da wasu alamomi na addini, a ga ana ta yin sadaka, irin rana ta a ba da sadaka, irin ranar da ake so a ga an yawaita sadaka, kowa yana cirewa ya bayar, yau mu sadaka, ka yi don wannan ne, kai ma ka bayyanar da wannan sha'air ɗin kuma a yi koyi da kai, to ta fi ta ɓoye. To idan kuma a cikinta ana ganin a wannan ta ɓoye ɗin za ka bayan shi almutasaddiq sai ya kintati wannan sadaka ɗin ya je ya bai muhtaji, wanda suke mabukata. Idan ku bai bai mabukata ba, ya je ya bai wasu wanda ba mabukata ba ne, to gwanda ma ya bayyana. Idan kuma kaga ga mabukaci, ga mabukaci, sai ka bai a hawaju. To sannan Allah ta'ala da ya ambaci wannan sadaka ɗin, ya kuma faɗi annas sadaka, ita sadaka, khairun, mafi alkhairi ce, lil mutasaddiq, ga wanda yake shine mai ba da sadakar, wa ya tagammanu zalika usul sawa, saboda hakan yana tabbatar da tabbatar lada. Sai kuma Allah ya ce wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Allah ta'ala kuma a cikin wannan zai tunkuɗe muku hukuma sakamakon sadakar. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ta'ala wato duk abin da kuke aikatawa mai baku labari ne ko kuma mai zurfin sani ne. Wannan bima ta'malun, abin da kuke aikatawa, ko mai yawa ko ɗan kaɗan. Wal maqsudu min zalika, abin da ake nufi da wannan cewa Allah mai zurfin sani ne ga abin da kuke aikatawa, maqsudi zai ba ku sakamako. Basirun bima ta'malun, duk maqsudin wannan yana ganin abin da kuke ai, maqsudin zai sakanya, zai sakanya. To shi mai gani ne, mai zurfin sani ne akan wannan. To insha Allah mun zo kan gaba, idan Allah ya nuna mana gobe kuma za mu tashi a laisa alaikum, za mu tashi kan gaba. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.